A inda muke ci gaba da tafsirin muna azumin watan Ramadan, inda muke diba tafsirin asir tafasir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. A yau dai muna nan a cikin suratul Anbiya. Za mu tashi a ta nawa? Aya ta 44. To kamin wani kamin ga tambayoyin da rubutu. Mai tambaya ta farko yake cewa gashi an yi umarni da a yawaita karatun Ƙur'ani, kuma aka nuna haƙƙi ne ga musulmi ya karanta Ƙur'ani. Sai dai ni gashi ban iya karatun ba, sai dai ƙasa-ƙasa. Daga alam tara kaifa zuwa ƙasa shi na iya. Ko na karanta daga nan zuwa ƙasa ya daidai? Amsa nan i, ya yi daidai. Don abin da ka iya cikin Ƙur'ani, to shi ne haƙƙin abin da za ka yi ta karanta. Ko da Fatiha ce kawai ka iya, sai ka yi ta maimaita ta. Aƙalla kullum ka karanta ta sau 100, ya ka kai kai. To balle ka iya daga alam tara kaifa zuwa ƙasa, ai abin ka zama abin tahiya. Daga nan sai kai ƙoƙari kai ta ƙara gaba, insha Allah. Duk wanda ya iya alam tara kaifa zuwa ƙasa zai iya karatu Alƙur'ani. Da haka babu laifi, sai kai ƙoƙari ka iya kai yanka don ka samu ka iya karanta ko'ina. Allah ya taimake ka, ya ƙara maka basira. Wai sanya ka cikin bayan sa wanda su yawaita karatu Alƙur'ani. Mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya rasu, ba ya da mahaifa, ba ya da ɗiya, ba mata, sai ‘yan uwa. Cikin ‘yan uwan shi suwa suka yi cancanta su gaje shi? To ‘yan uwan nan shi akwai su ɓangarora daban-daban. Kila akwai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, akwai wanda suke uba guda, akwai wanda suke uwa guda. Kaga ɓangare uku kenan. To ɓangaren waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya su za su gaje shi, su sauran sai su yi haƙuri. Musamman ma in ɓangaren wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya maza da mata ne ko duk maza ne. Bayan ƙilan mata ne to nan ba su iya gado shi su kaɗai, wanda suke uba ɗaya za su iya shigowa su yi tarayya da su. Ƙila ma wanda suke uwa ɗaya na iya shigowa. Wannan shi ne a taƙaice. Mai tambaya ta gaba yake cewa me hukuncin yin rantsuwa da wani Allah? Kai tsaye rantsuwa da wani Allah shirka ne. Ya tabbata ga hadisi ingantacce, hadisi Abdullahi da Umar, Allah shi ƙara mashi yarda. Manzo Allah yana cewa man halafa bi ghairi Allahi faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah, hakika ya yi kafirci ko ya yi shirka. Kafirci ko shirka, kaga ashe ba a rantsuwa da wani Allah. A wata rana yana cewa inna Allah ta'ala yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Allah ya hana ku da rantsuwa da uwaye. Al'adar Larabawa da suna rantsuwa da uwaye. Kamar mu wani kaga da muna yara. Hasken suna ya samu kare. Wa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ya ji manzo Allah ko ya shiru. Da haka dai baya halitta ka rantsuwa da kowa in ba da Allah. Shi kaɗai wannan haƙƙin Allah ne ɓangaren tauhidi. Shi ne sa Imamu Nawawi a cikin littafin shi mai albarka ya misali ya yi babi sai sa babu nahi anil halafi bi mahalukin, babi da ke magana an yi hani karance da wani abu halitta. Sai baka misali, sai ce kan nabi, kamar annabi, wal ka'abati, da ka'aba, wal mala'ikati, da mala'iku, was sama'i, da sama, wal aba'i, da uwaye, wal hayati, da rayuwa, wal ruhi, da ruhi, wal ra'si, da kai, wa ni'mati sultan, da ni'mar sarki. Kaga sai da wanda ya kuwa daraja wajen Allah ya kan nabi, annabi Allah ba rantsuwa da shi, don ba rantsa da annabi ba za a wal ka'aba, ka'aba ta cikin wurare masu kima, amma ba rantsuwa da ita, sai dai ka ce na rantse da ubangijin ka'aba ko na rantse da ubangijin annabi Muhammad. Rantsuwan na Aisha in ta son ta burge manzo Allah ta ce rantsuwa, sai ce na Ka rantse da Ubangiji Annabi Ibrahim. A wata rana da ya ce mata, ai ina gane ki in kina fushi. Sai ta ce, ya kake gane? Ta ce, in ba ki fushi, in za ki rantsa da Ubangiji na ki rantsa. Amma in kina fushi da ni sai ki rantse da Ubangijin babana na Ibrahim. To kaga sai dai ka rantse da Ubangijin Annabi Muhammad ko Ubangijin Ka'aba. Amma ba ka rantsuwa da Ka'aba. Ba a rantsuwa da mala'iku, duk darajar mala'iku. Ba a rantsuwa da sama, ba a rantsuwa da rayuwa, ba a rantsuwa da kai, ba a rantsuwa da ni'imar sarki. Kamar Bahaushe da sai ce ya rantse da rawanin sarki musulmi. Da ba haka yake ba. Yanzu ne aka bari saboda karatu, amma can da shekarun baya saboda ana kimanta sarki musulmi Abubakar. An ɗauke shi kamar annabi, sai ga ana rantsuwa da shi. To haka bai dace ba. Wasu kuma sai ga suna rantsuwa da kwaran kwatsa. Shi wani wanda ya ɗauka wasa yake, an ce ka rantse sai ce ya rantse da kwaran kwatsa. To ai wannan ka ɗebo ta, da can ka yi laifi, da ka rantse da kwaran kwatsa sai ka yi shirka. Ka ga samu matsala. Ba daidai ba ne ka rantse da duk wani abu ko kimarsa. Mahallin Ubangiji ne, ba a musharaka da Allah wajen wannan. Su ne yan tambayoyin da za mu iya amsa. Za ka me za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر، أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، أفهم الغالبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينظرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Na'am. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal, wannan ba shi ba ne ya hana kafirai imani da manzon Allah. Duk ba shi ba ne ya hana mushrikai imani da manzon Allah. Menene to? Sai Allah ya ce mata'na haula, mun dai jiyar da waɗannan daɗi. Sun ga suke da duniya, suke da mulki, suke cewa ai wannan jin daɗin da wannan wadatar sai ta ruɗe su. Wa aba'ahum, Allah ya ce mun jiyar da ubannin su daɗi. Hatta qala alaihim al-umr, har rayuwarsu ta yi tsawo, su kai shekaru, mutum ya kai shekara 80, 90, 100 da wani abu ya shi lau. Wannan sai yake rudan shi ma, sai yake ganin ma kamar ba a komai. Sai Allah ya ce to amma da suna da hankali, afala yarawna, ba su gani, anna natil arda nanqusha, yadda muke zuba ƙasa muna rage ta, muna tauye ta. In dai har za mu tauye ƙasa, domin ba da wala kowa ma zai tafi. In mun ɗauki zahirin tauye ƙasa ana matse ta. Kuma wannan tafsirin zai iya shiga wurin da ka san da yana da faɗi shekara 20, yanzu ka je sai ga rage faɗi. Ka ga yanzu ita kanta ƙasa ana bi ana matse ta, ita da kake sama ta ita ma rage ta ake. Ko kuma nanqusul arda, muna tauye ƙasa, muna ba da rinjaye ga musulunci. Da kafirci ya mamaye duniya, sai musulunci ya zo kaɗan kaɗan ya shiga wannan ƙasa, ya shiga wannan ƙasa, sai ga musulunci kusan duk ya mamaye duniya.
Ganin yadda musulunci ya zo daga baya, kafirci ya riga shi zuwa, sai da kafirci ya shekaru dubbai yana abin da ya ga dama. Domin ko tsakanin mutuwa Annabi Isa da zuwa Annabi Muhammad akwai shekara 500. Kaga wani shekara 500 ɗin kafirci bai wace. To amma ji zuwan manzo Allah cikin shekara 25, in ka haɗa duk da sahabban manzo Allah cikin shekara 50, ba inda musulunci bai laso ba. To ashe wannan bai sai nuna makafirai cewa addinin musulunci gaskiya ba ne yadda yake ta mamaye ƙasa. Nan kusul arda min adrafiha, muna tauye ƙasa daga sassanta. Shin afa humul ghalibun, shin su za su rinjaye ko mu za mu rinjaye? Mu za mu rinjaye. Da dama Allah ya kattaba wa shi kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce ya riga ya kattaba wa kanshi, ce shi da manzanni za su rinjaye da waɗanda suka yi imani. To ashe ba daidai ba ne rudin duniya da hauraƙin duniya da ci gaban duniya ya sa ka mance da Allah. Babu wawa wanda ya kowa zama wawa a cikin duniya ta saka mance da Allah. Neme nemen duniya da samun duniya ya sa ka ba harka Allah. Duk wanda ya haka ya tabi. Ai kamata ya yi neman duniya kai ma ka samu ka taimaki addini, ka samu ka taimaki al'umma, ka yi amfani da duniya wajen neman lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta kason da Allah ya baka na duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Sai kuma Allah ce:
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: qul, ga ya musu ya Rasulullah, inna ma unzirukum bil wahyi, ina muku gargaɗi ne da wuta da wahayi. Wahayi shine wahayin Qur'ani da wahayin sunna. Wannan jiya mun yi bayani cewa malamai sunna sun ce duk wani mai wa'azi kar ya kuskura ya wa'azin da ya saba ma Qur'ani da sunna. A yadda jawo aya, jawo hadisi. Wannan Qur'ani da kuke ganin shi gagara ba ne. Ba wata matsalar da za ta faru cikin duniya ka rasa ayar da za ta fassara wannan matsalar, babu. Sai dai baka san Qur'ani ba. Amma duk wani abu da kake so kai wa'azi cikin shi cikin al'umma, yi maza maza kai nazari wace aya za ka ɗauko take da alaƙa da wannan wa'azin. Shi ne sa kuka ga Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alaihi a cikin littafin shi mai albarka Riyadus Salihin, duk ya sa babu kaza sai ya kawo aya ɗaya ko biyu ko uku sannan sai zo da hadisi. Dan ya nuna maka haka ake wa'azi, wannan aya ce ya amfani da ita. Dan annabi bai taɓa wa'azi da ya saba Qur'ani da sunna ba. Wannan kuma shi zai hana molanka, kuma shi zai hana wuce wuri. Kaga malami ko almajiri ya tashi yana wa'azi har ya gama bai ja aya ko hadisi ba. Abin da ma yi baka haushi, sai kaga malami ya tashi yana huɗuba har ya gama huɗuba ba aya ba hadisi cikin huɗuba. Don huɗuba da ba aya ba hadisi huɗuba banza ce wallahi. Ba inda za ta kai, ba abin da za a gane. Amma wallahi inda za ka ja aya da hadisi cikin huɗuba, sai Allah ya sa albarka, kamin a tashi sai wasu sun gane. Tunda ita ganewa hannun Allah take. To da me za ka gane da mutane? Da magana Allah. Da me za ka gane da mutane? Da maganar manzon Allah. Ka yi tsammanin da maganar ka da iya maganar ka da shi labarin sunanka da leƙe-leƙen ka cikin duniya shi zai sa a gane wa'azi? Shi ke sa za ga wasu malamai sai su yi ta leƙe-leƙe, sai su zo su yi ta ba da labari. Su yi ta ba da labari. Har a gama wa'azi sai ka ji wani sai ka sa tafsirin shi a gama ka zaɓi aya ba kuma tafsiri yake. Kai ba mamaki. Ba daidai ba ne. Shi tafsiri ba ana nuna duk abin da ka sani ba ka zo ka gaya mutane. Yi ƙoƙari ka gaya musu ta fassara aya su iya, sauran bayanai don hankali hankali za su gane. Da haka kamar wannan aya tana jan hankalin ku. Kar ku yadda ku ji daɗin wa'azin da ba a karanta aya da hadisi. Ya kamata ku Ahlus sunna duk wa'azin da zai burge ku ya zama an karanta aya, an karanta hadisi. Kada wani ya burge ku da maganar shi da iya tsarin shi da iya hausar shi da dabarun shi da soyayyar shi, duk bai kamata. Tunda ga manzo Allah ya faɗa su, ni kadai ina muku gargaɗi ne da wahayi. Sai Allah ya ce Dai shi kurma baya jin kira. Yadda za ka kira kurma ba zai ji ba. Idan ma yunzaru, idan an musu gargaɗi. Kenan duk wanda za a ce mashi za a karanta mai aya da hadisi ya ƙi yadda, to kurma ne. Ba wai wancan kurman na ainihi ba wanda bai ji kwata-kwata. Akwai kurma na ma'anawiya, akwai kurma na hissiya. Kurma hissiya wanda yake kurma na hakika. Ma'anawi shine wanda gashi an karanta Qur'ani da suna wai amma bai gane ba. To kaga me bambanci shi da kurma? Kila ma wancan kurma ya yi shi. Har aka samu wannan mai ɗanyi mai tafin ta ya gane, kaga ya yi wanda bai gane. To Allah ya nisanta mu daga zama cikin kurmaye. Sai kuma Allah ya ce mi gaba.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in massatuhum nafhatun min azab rabbik, da a ce wani dan ɓangare kaɗan ya shaye su na azaba Ubangiji, kamar da suke cewa kawo azaba. To da za a ce wani ɓangare na azaba ya dan taɓa su, sai ka tana ji. La yaqulun da za su rinka cewa ya wailana, ya kai can mu, inna kunna zalimi, lalle mu zalunci kawukan. Wannan duka Allah na hakaito mu yanayin da kafirai za su shiga gobe kiyama. Yanayin da kafirai za su shiga, sun shiga sabo, sun shiga kabari. Wallahi sai sun yi nadama. To kan mu zama irin su, ya kamata mu gyara nan, mu kyautata yadda irin wannan nadama ba za su same mu. Allah ya shirya mu. Sai kuma ya ce mi gaba.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah. Za mu je mu aje ma'aunayya na adalci dan ranar tashin kiyama. Ma'auni na adalci wanda za a auna ayyukan mu na ƙwarai da miyagu. Saboda kada Allah ya zalunci ya sa ya ma'auni. Komai yana nan rubuce, ba abin da ba sani wanda kai ma da kanka za ka yi bayani. Amma duk da bayanin kuma sai an auna, sai an ɗauki aikin ka na ƙwarai an aza kan sikeli a ga awo nawa ka samu. Sai an ɗauki miyagun ayyukan kan an auna kan sikeli a gani, kowa ya gani tiriyan tiriyan dan gano ne ya ce an tauye mashi haƙƙi. To Allah ya ce za mu yi wannan ranar tashin kiyama. Kuma an ce Allah me yasa za ka yi ma'auni na auna kaya baccin gashi da yawa? Sai Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a. Ba za a zalunci rai da komai ba. Ko kaɗan ba a zalunta rai. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, in ta yi aiki da ya kai kwatankwacin ƙwayar komayya, a ta yi na biya, wallahi sai mun zo da wannan aiki. Kuma matsala ma kana rabbuka nasiya la yadillu rabbi wala yansa, wala yansa. Ubangiji baya mantuwa, sannan kuma baya kuskure. Duk abin da ɗan adam yana nan rubuce. Wani malami ya ce shi ɗan adam da an bar shi da cewa ya ƙirga ladar shi, da shi da kanshi zai zalunci kanshi ran tashin kiyama. Allah ya ce na lamunce maka zan kirge ma zunubanka, amma ɗan gada ƙwari ka da Allah kai ka ƙirga ladarka. Wallahi ba mai yawa, wallahi ba mai yawa. To amma saboda adalci sai ya lamunce bare ya ƙirga ma zunubinka ko bare ya ƙirga maka ni ladar. Ya ayyana mala'iku, akwai malakul yamin wanda ke rubuta lada, akwai malakul shimal wanda ke rubuta zunubi. Baccin shaidu daban-daban da za su tabbatar da laifinka. Ashe adalci ne babba Allah ya yi da ya lamunce ma kanshi ƙirga ma lada da zunubi. Da ya ban mu da wannan, ko ɗaya aka baka da shi akwai matsala. To shi ne sa Allah ya aza wasu kuma ma'aunai da zai auna ranar tashin kiyama. Allah ya ce wa kafa bina hasib, ya isa gare mu zama masu lissafi. Duk wani mai lissafi bai kai Allah ba. Duk wani mai lissafi na yi mancewa, duk wata na'urar lissafi za ta yi mancewa, za ta yi a ringizo ko ta tauye.
Allah shine hasib, wanda ya kowa iya lissafi. Shine sai ya sa maka shi alhasibu. Cikin sunayen Allah alhasibu, mai ƙididdiga, wanda ya iya lissafi da babu ƙari babu rage. Alhasibu al'alim, domin shi lissafi yana tare da ilimi. Sai an san abu sannan ake lissafi, ba ka san Allah lissafi. Da shi Allah al'alimu ne, sannan kuma alhasibu. Ga cikakken ilimi, ga cikakken iya lissafi, ba wanda ya iya lissafi ba. Shi Allah in ya lissafi ba a samun ƙari, ba a samun raguwa. Amma duk ɗan adam ya lissafi, wallahi sai an samu matsala. Duk ɗan adam. Da ya sa ma'aikatar kuɗi take ba da matsala. Saboda tana da ƙwararruwa da suka yi lissafi, sai su ta turmi da gwamnati, su ta turmi a duk yadda aka yi ba ka iya gane. Wani lissafi aka ma shi kai ba ka iya lissafi shi. Duk wannan lissafin da suke, wallahi za a canza shi gobe kiyama. Duk wani lissafi da aka yi na kuɗi, wallahi akwai na Allah. Sai ka je gaba Allah ce ran nan kayan lissafi kaza da kaza da kaza, ƙarya kake, ga lissafin da yake na gaskiya. Can lissafin ka ƙara wasu zero zero. Ka yi tsammanin ba a sani ba. Ka tauye wasu, ka yi tsammanin ba a sani ba. To ga inda ake lissafi, ga alhasibu nan, ga lissafi nan lahiyayye. Duk wanda suka cuci gwamnati ko suka cuci al'umma ko aka ba su suka ci amana, wallahi sai an sake lissafi nan gobe kiyama. Kuma ka ji dan ƙasaita Allah, sai Allah ce, "Wa kafa bina hasibi", ya isa mu zama masu lissafi. Kaga nan izza ce Allah yake nuna ta shi ya isa. Ba wanda ya sai ce shi ya isa lissafi wanda ya kai Allah. Wa kafa bina hasibi, ya isa mu zama masu lissafi. Saboda me? Allah ya ce, "Wala yazlimu rabbuka ahada", Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Cikin suratul Luqman, Allah ya kaito mu nasiha da Luqman al-Hakim yake faɗa, sai ce, "Ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sahrati aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah, inna Allaha latifun khabir." Shi ya kai ɗana, wallahi in kai wani aiki kwatankwacin ƙwayar komayya, yana cikin kwano kwano ko cikin wani ƙaton dutse wanda ba mai iya zuwa wurin, ko yana cikin sammai bakwai, ko yana cikin ƙasai bakwai, wallahi ya'ti biha Allah, ranar tashin kiyama sai Allah ya zo da wannan abu don canza lissafi. Sai ya ce mashi, kuma abin da yake so ka sani, inna Allaha latif, Allah masanin ƙananan abubuwa ne. ‘Yan ƙananan abubuwa wanda ba ido bai iya gani, shi Allah ya san su. Khabirun kuma mai ba da labari, duk sai ya ba da labarin da aka yi. Wannan Luqman al-Hakim yana jan hankalin ɗan shi ya tsaya ƙididdige komi, kada ya daidai sabon Allah ɓoye, yana tsammanin Allah bai sani, wallahi Allah ya sani. Yana lissafi komi. To za ka gane Allah mai iya lissafi ne an azama ma'auni. Duk abin da ka yi ranar zai fito cikin ma'auni. Sai annabi ya gaya mu wani abu da zai taimaka mu ma'aunin mai nauyi ranar tashin kiyama. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Hurairah, manzo Allah na cewa, "Kalimatani khafifatani ala lisani, saqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim." Wanda wasu kalmomi ne da za su taimaki ɗan adam wajen hisabi, su sa ma'aunin shi cika. Kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa ga harshe, masu nauyi ga ma'auni, Allah mai rahama yana son su, su ne subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhanallahi bihamdihi. Wannan kalmomin da Allah mai su. Ya kamata kamin mu tashi nan ma yanzu tafsiri wanda ya fara da yi wannan yanzu. Duk za ka kana saurare kana yi. Subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim. Suna cika ma'auni, suna cikin kalmomin da kana son ma'aunin ka ya nauyi ranar tashin kiyama, to ka yawaita su. Ka san shi ranar tashin kiyama ana abin da nauyin ma'auni. Faman saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Wa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Wanda ma'aunan shi suka yi nauyi ranar tashin kiyama, to yana cikin rayuwa mai dada. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda kuma ma'aunin shi ya ƙasa ba nauyi, to inna shi ita ce Ne sa waɗannan kalmomi subhanallah abin kanan tauhidi, riko da tauhidi. Wallahi kowane duk rigimar da za a yi tsaya kan tauhidi shi. Kowane mai riƙe tauhidin rububiyya da kyau, tauhidin uluhiyya da kyau, tauhidin asma wa sifat da kyau. Wallahi in dai ga tauhidi, duk laifin da ka je da shi wajen Allah aka je awo, nauyin tauhidi sai ya rinjaye duk wani laifi naka. Wallahi kada mu wasa shi. Ya tabbata ga hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da hadisi, hadisi Abdullahi bin Amr bin As, Allah shi kara mashi yarda. Ke manzo Allah yana cewa inna Allah yastakhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Annabi ce ranar tashin kiyama Allah zai tsaftace wani mutum daga cikin al'ummata a gaban dubban halitta a ranar tashin kiyama. Allah ya sa mana cikin wanda za a yi wannan tsafta. Allah zai kira ka ya nema wankan tsarki lahiyayye, kowa yana gani zai wanke ka zai kai ka aljanna. Allah ya sa mana cikin wanda za a yi wannan wankan tsarki. Ana zuwa bayan shira alaihi 99 sijilla, sai a ɗauko fayil fayil nashi na laifi. Idan aka ɗauko, sai an ɗauko fayil 99, kowane fayil cike yake da laifi. Kullu sijillin maddal basar, kowane fayil idan aka buɗe shi, aka yi ta buɗe shi da ita yi ta buɗe har ya ga ganin ka. In aka buɗe takardar wani daga nan sai ta kai Sokoto ba buɗe ta ba. Takarda guda ta ne. Ana buɗa ta, ana buɗa ta, ana buɗa ta. Duk sai an gama buɗe ta ana ganin laifi. Fayil ɗaya, kana da fayil 99 na laifi. Fayil ɗaya aka buɗe shi daga nan sai ya kai Sokoto. Kaga ina magana. A duk abu da ba a yi bincike na laifukan shi. Bayan an gama sun mai kulu sai Allah ya ce ma bawa, a tankiru min hadha shay'an? Yanzu cikin wannan hisabin da muka yi ma akwai abin da kake inkari? Akwai? Kai ka yi magana sai ma bayani. A zalamatka katabati alhafizuna, su waɗannan da suka ɗauko laifukan ka da na sa su su yi aiki, sun zalunce ka ne? Malakul yamin ko malakul shimal, ko wanda ya zalunce ka cikin wannan abu da aka faɗa? Qala, sai shi ba ce, la ya Rab, ya ce ya Ubangiji, ba wanda ya zalunce. Qala, sai Allah ya ce to afa laka uzrun aw hasanatun? To kana da wani uzuri ne? Yanzu fayil ɗinka ne yake ta buɗawa na zunubi. Fayil 99 duk zunubai ne. Kana da wani uzuri ko kana da wata lada wadda za ta rinjaye waɗannan zunuban naka? Qala, sai annabi ya ce fa buhitar rajul, sai wannan mutum sai ya ɗaimace, sai ya rikice, hankalin shi ya tashi. Fa yaqulu, sai ce la ya Rab, Ubangiji ba wani abu, ba komi. Fa yaqulu, sai Allah ce bala inna laka indana hasanatan wahidatan. Sai Allah ce akwai a wajenmu kana da wata lada ƙwara guda wanda ina ji da wannan ladar. Saboda min la zulma al-yawma alayka, yau ba a zalunta ka. Saboda yau rana ce ta adalci, wala tuzlamu nafsun shay'a. Sai ba ya shiru, fa yukhriju lahu bidaqatun fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai a fito da wani ID card ɗan ƙarami, nan farkon shi an rubuta kalmar shahada, an rubuta ashhadu an la ilaha illallah, bayan shi kuma an rubuta wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tauhidi ce. Kaga shi tauhidi ma fayil ɗin shi guda. Wani ID card ne ƙarami ake rubuta tauhidi. Ya mance da wannan saboda ya rikice, saboda ya ga zunuban nashi sun yawa. Fa yaqulu, sai Allah ya ce uhduru, a ɗauko wannan ID card ɗin a zo a yi awo. Fa yaqulu, sai ce ya Rabbi, ma hazihi bidaqatu ma hazihi sijillat? Yi wannan ɗan ID card ɗin ya zai da waɗannan fayil fayil wajen 99 wanda ba su da iyaka gani?
Wa yaqulu, sai Allah ce innaka la tuzlam, kai yau ba za a zalunce ka ba. Ka dai bari a yi awo. Sai a je a ɗauko waɗannan fayil ɗin nashi 99 manya-manya. Wa tula sijillatu fi kifatin, sai a aza su a ma'auni, ma'aunin ɓangare guda. Wa ɗashe sijillatu wa saqulat bitaqati. Wala yasqulu shay'un ba ismillah. Sai a aza ɗan, ana aza su ma'auni ya nauyi ya cika, sai aka ɗauko na ID card sai aka aza gehe guda. Ana aza kawai sai ID card ya danne, sai ana takardu suka sama suka wace. Wannan ID card sai ya yi nauyi ya rinjaye wannan nauyin takardun. Sai Annabi ya ce babu wani abu da zai yi nauyi wanda ya kai nauyin abin da yake tare da sunan Allah. To kun ga tauhidi ya cece shi. Aka auna sai ga shi ma'aunin shi na alheri ya cika. Sai a ce to tashi ka je ka shiga aljanna. To kun ji yadda za a yi, shi yasa aka ce zikiri da tauhidi su ne manya-manyan abubuwan da za ka riƙe wanda za su yi ma maganin ma'auni gobe kiyama. Da haka mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu riƙe tauhidi, kada mu yi wasa da tauhidi. Duk rigimar da za a yi ta duniya, wallahi kada ka yi wasa da tauhidinka. Matuƙar ka yi wasa da tauhidinka, ka samu matsala. Ina jin mamakin mutum yana musulmi amma yana zuwa wajen bokaye. Tana musulma tana zuwa wajen bokaye, tana zuwa wajen malamai turbo, ana bautar kaburbura, ana rantsuwa ga wani Allah, ana yin shirka ƙarara, ana tsaye-tsaye, ana shirke-shirke. Wannan ba daidai ba ne. Haka na hadisi ya tabbata a cikin sunan na Ibn Majah da Imam Tirmidhi da Abi Dawud, ashabu sunan guda huɗu. Hadisin da na Aisha, Allah shi ƙara mata yarda.
Amin.
Wata rana wani mutum ya zauna gaban manzon Allah. Da ya ji manzon Allah ya karanta wannan aya, Annabi ya ce, "Wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamah wa la tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin." Annabi ya karanta ma sahabbai wannan aya, hankalin su ya tashi. Sai wani sahabi sai ya zauna gaban manzon Allah. Sai ce, "Ya Rasulullah, inna li mamlukina yukadzibunani wa yakhununani wa ya'sunani." Ni mai kuɗi ne, ina da bayi da yawa da nake sa aiki. Sai dai matsalar bayin suna mana ƙarya. Ka san al'adar yara, in suna son su yaudari mai gida sai sun haɗa da ƙarya. Suna cin amanata, kuma suna saba mani. To in na gane, wa ashtamuhum wa ashtumahum wa adribuhum, sai in na zo sai in taɓace su. Wasu sama sai in mammare su, za a iya kyara. In ɓace su, in mare su. Shi wannan sahabi yake tambaya maza, to kaifa ana minhum, to da ni da su ya za a ranar tashin kiyama? An na ji ka ce kowa ya zalunci wani sai Allah ya. Shi ne ya tambayi manzo Allah dai menene mahita. Dan an nuna maka su sahabbai ranar tashin kiyama ta dame su. Duk suka ji an faɗe ta sai sun yi tambaya mahita. Qala, sai Annabi ya ce, yuhsab ma khanuka wa asauka wa kadzabuka wa iqabuka iyyahu. Za a yi hisabi ranar tashin kiyama, yaudarar da suka yi ma, da sabawa da suka yi ma, da ƙaryata ka da suka yi, sannan za a auna da kuma kai mai hukuncin da kai musu. Za a yi hisabi a gano wa aka biyo ciko. Kun ji adalci na Allah. A gano wa aka biyo ciko. Wannan dan an nuna maka dole ka yi adalci. A matsayinka na uba, in ɗanka ya ma laifi, kana adalci wajen hukunci ko ko kana wuce wuri? A matsayinka na mai gida, in matarka ta ma laifi, kana adalci ko kana wuce wuri? A matsayinka na malamin makaranta, in yaro ya yi laifi, Kana adalci ko kai ma malamin azzalumi ne, bulala haka waya. Eh? Wallahi duk sai an yi hisabi. In za a yi ma malami hisabi da ɗalibansa, a yi ma mai gida hisabi da matar shi, a yi ma uba hisabi kan ɗayan shi, to min babu ala wanda ba su ba. Sannan ya ce mashi fa in kana iqabuka iyyahu bi qadar zunubin kana kafafa. Idan abin da kai musu malamin da ka zage su yayi daidai da saba da suka yi maka, shikenan ai daidai. Ai la laka wala alayka, ba wani laifi ba wala. Wa in kana iqabuka iyyahu duna zunubin, in kuma laihin da abin da kai musu ka hukunta su ya wuce irin laihin da suka yi ma. Akwai laihin da mutum zai ma sai kai mai zagi fara guda, amma zo sai ka mai zagi biyar. Kaga ya biyo ciko. Ga shi ya jawo laihin amma kuma ya biyo ciko. Me yasa annabi ya ce mu bar zagin juna? Saboda shi zagi duk wanda aka zaga ya zo rama bai tsaya da aka zage shi. Sai ya gyara. To kuma ba ruwan Allah da cewa wane ya fara. In dai ka wuce wuri saboda adalcin Allah kuma sai an zarge ka da wannan wuce wurin. Sai annabi ya ce in kana iqabuka iyahum duna zunubin kana fadalan laka. In akubar da kai masu ma bata kai laihin da suka yi maka ba, ka ma biyo shi ciko, wannan wata falala ce a wurinka, sai Allah ya daga darajar kai baka wani lada ta musamman. Kila sun yi laihin da ya kamata kai masu bulala 10 sai kai biyar, to za a baka lada ta ƙwarar biyu wanda baka yi ba. Dan an nuna maka a ƙarƙashin yahe akwai lada. Wa in kana iqabuka iyahum fawqa zunubin, in kuma da bulala da kai musu ko hukuncin da kai musu ya wuce laihin da suka yi ma. Sai annabi ce uqtussa lahum minka alfalala, sai ka biya su wannan abu. Duk da kana ganin kai mai gida ne. Annabi na gaya mana ƙala sai mai raci fata na rajul fata ala ya baki wa ya haki. Annabi na gaya mai haka sai shi wannan sahabi sai koma gehe ya ta kuka. Saboda shi ya san cewa wannan yaran da yake hukunci ya wuce wannan. Kuma ya ji ranar tashin kiyama sai an biya su, sai ya biya su. Ya ta kuka. Yana cikin kukan nan faƙala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya karanta wannan aya. Ya ce wa nada'u al-mawazin al-qista yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Annabi ya ƙara karanta mai aya ya fasara ta. Haka fasara take, duk kukan da zai sai dai haka karatun yake. Abin da ya rage kawai dai ya nemi su ya yi masa dan a walwale. Ashe duk wani wanda ya san ya yi zalunci to ya kamata in ya ji ana magana zalunci ya ƙoƙari tun nan ya yi ya walwale. Shi ne sa wata rana annabi yana cewa wallahi wallahi kowa ya maza maza ya walwale zaluncin da ya sani akwai tsakanin shi da al'umma. Tun kamin ranar da babu dinari babu azurfa, ta ce ranar tashin kiyama. Kowa ya maza maza. Tun nan zalunci da ka san kai wanda za ka roƙa gafara ka roƙa gafara, wanda za ka biya ka biya. Shi ne sa ake son yawan roƙon gafarar juna. Faƙalar rajul, sai wannan mutum ya ce, ya Rasulallah, ma ajidu li wa lahum shay'an khairan min mufaraqati. Yanzu dai na yi nazari, wannan bayin nawa babu wani alheri, kawai yanzu zan je in roƙe su gafara kuma duk in yanta su je su yi na kansu. In zauna haka na zama mazalunta kowa. Sai ya ce mana ashhaduka annahum ahraru kulluhum. Kuma yana shaidar da kai waɗannan bayin da nake zagi suna duk na yanta su fi sabilillah. Sai annabi ya ce to yanzu ka warware. Yanzu ka warware. Bayin shi wani. To wale wanda zai je zalunci bayin da ba nashi ba. Ya je zalunci wasu. Wannan hadisi yana ƙara nuna cewa duk wani wanda ya san ya zalunci wani wallahi ya nemi ya warware. Ko mai gida da matan shi a rinƙa walwala. Ko da yana za ka tara mata ka ce to kun san dai wannan zaman da muke dole ni wata ran ina zalunta kuma kuna zalunta.
Aka yi wanda ba daidai ba na yahe ba. Ku kuma mi kun yahe maka, shi kenan an gama. Irin wannan ake so duk wanda zai ta ko ba kai kuma ba ka zuwa ko ina, duk wata ka tara iyalanka a rinka walwala. Domin ba kai wannan walwala ba nan gobe kiyama sai wannan walwala. Yana daga cikin abin da muke yi masallacin Abu Huraira. Mu duk wata sai mun roƙi gafarar juna. Da mu kan mu ma akwai 'yan saye-saye wanda wasu ma kai baka sani ba. In ba da neman gafara ba, sai ka je gobe kiyama da laifukan mutane da yawa. To shi kuma Allah duk laifin da kai komai karanci shi sai ya hisabi kan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Suna cikin ayoyi masu ban tsoro. A ce komai sai an yi hisabi, komai karanci shi, ko ƙwayar komayya ne. Ka ji irin wannan zamani yadda zalunci ya yawa, mutane suka mai da zalunci riga, suka mai da zalunci wando, suka mai da zalunci abinci, ba a ruwansu, hankalinsu kwance. Dan mutum ya yi zalunci shi bai jin cewa ya komi. Shugabanni zalunci, mataimakansu zalunci, talakawa zalunci, almajirai zalunci, malamai zalunci, kowa zai zama azzalumi. Kuma babu hanyar da za a rage. Ba ayyukan ƙwarai, ba istighfari, ba hailala, ba tauhidi. Dan in zalunci ya yawa bai zama wuri guda tare da tauhidi. Duk inda zalunci ya yawa, to sai kaga kuma ya kori tauhidi. To mu yi ƙoƙari mu walwale 'yan matsaloli da ke gare mu. Kada mu zama Allah mutaflis a ranar tashin kiyama. Annabi ya ce ma sahabbai, ko kun san al-muflis a cikin ku? Suka ce, ai al-muflis fina man la dinar wala mata, wanda bai da dinari bai da wani abu. Mu wanda muke cewa muflis a cikin talaka. Sai Annabi ya ce, a ba shi ba. Wanda zai zo ranar tashin kiyama, haka mu yi ƙoƙari kada samu ya rikita, kada tsawon rayuwa daɗewa ba mutu ba. Ka yi shekaru lafiya kalau, ko zazzaɓi ba ka yi sai ka manta. Abu na biyu, hubbu shay yu'mi sahibahu hatta la yara illa ma ahabbahu wa yasma'u bi haythu la yasma'u illa ma ahabbahu. Son abu yana makantar da mai son abu, har bai ganin komai sai abin da yake so. Yana kurmantar da shi, har bai jin komai sai abin da yake so. Shi ne wani asar da ake cewa hubbuka da shay yu'mi wa yusmi. Son ka ga abu yana makantar da kai, yana kurmantar da kai. Da zarar mutum ya cika son abu sai ya zama majnuna Laila, mahaukaci. Ya ruɗe, in ba wannan abun ba, shi duk abin da za a bashi shirme yake. Me yasa kaga mutane sun ruɗe yanzu? Saboda son duniya. Son duniya in yayi yawa da abin duniya sai mutane su ruɗe. Me yasa Allah ya kira kafirai ruɗaɗɗu? Ya ce, "Innal kafiruna la fi ghurur." So su kafirai 'yan duniya. To duk wanda kuma ya zama shi ma duniya kawai yake so sai ga ya zama ruɗaɗɗe. Ba ruwan shi da harkar Allah. To mu yi hattara, shi yasa Annabi ya ce mu so duk abin da muke so mu riƙa son shi sama sama. Domin in ka cika son abu, to shi wannan abin da ka cika so shi zai halaka da kai. Dan mutum ya cika son kuɗi, sai kuɗin su yi, sai su halakar da shi. Domin ya cika son su zai iya neman su ta kowace hanya. Zai iya kisa don ya samu kuɗi. Zai iya tsafi, zai iya shirka don ya samu kuɗi. Zai iya duk abin da zai yi don ya samu kuɗi. Haka ne idan mutum ya cika son mulki, komi na yi, ba abin da bai yi. Da haka dole ne ka taƙaita son waɗannan abubuwa, ka so su saisa saisa, so wanda zai amfana da kai, ba wanda zai halaka da kai ba. An gane ko? Kar ka zama bawan kuɗi, kar ka zama bawan duniya. Abu na uku, bayanin da ifil insan. Ayoyin suna nuna ɗan adam yana da rauni. Ɗan adam yana da ni? Rauni. Mafi ƙarancin abin da zai sauka gare shi shine azaba Allah. To kuma cikin waye zai ɗauka azaba Allah? Eh? Ha? Azaban nan ta Allah fa, wuta da muke gani ta duniya sai da aka kasa ta kashi 70, aka ɗauko kashi ɗaya aka raba. Sahabbai suka ce, to ai ko ta duniya, wutar duniya kaɗai aka ce za a yi mutum Azaba da ta bai iya ɗauka. To balle a haɗa wancan kason na lahira. Da kai da kake da rauni, jikinka bai iya ɗaukar wuta, amma kuma ka kasa hankalta ka gane daidai. Abu na uku shine tabbatar da tashin kiyama da hisabi da sakamako. Za a yi tashin kiyama kuma wallahi sai Allah ya kowa hisabi. Sai kuma Allah ya ce mu gaba.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala qad atayna Musa wa Haruna al-furqana. Haqiqa wallahi mun ba Annabi Musa da Annabi Haruna, mun ba su al-furqan, abin da ke rabe gaskiya da ƙarya, shine ita ce Attaura. Wanda ya mun ba su kuma abin da yake haskaka hanya ne hanyar shi ne Attaura. Wa dhikra lil muttaqin, kuma mun ba su abun ambato ga mai tsoron Allah. Duk irin sifofin da Allah ya ba Qur'ani na kambamawa da girmama ya ba Taura. Domin Allah ya kira Qur'ani Al-Qur'an, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Ya kira shi zikira, ya kira shi adiya, kamar yadda ya tabbatar da Taura tana da wannan. Wannan shi ke nan duk littattafan da Allah ya sauka sama aikin su guda. Irin yadda Taura take ɗauke da wa'azi da shari'a, ta yi kamanceceniya da abin da Qur'ani ke ɗauke da shi. Sannan malamai suka ce wannan ayat ta nuna duk cikin littattafan da Allah ya sauka daga sama, babu littafin da ya kamata Qur'ani 100% irin Attaura. Duk irin abin da Qur'ani ya faɗa, Attaura ta faɗi irin wannan. Shi ne sababin littafi da kuma Allah ya siffanta da siffofi daban-daban cikin Qur'ani irin Attaura. Kaga nan da yadda Allah ya siffanta Attaura saboda kamancece su da Qur'ani. To kamar an ce ma Allah, ita Attaurar da ka ba Annabi Musa da take ɗauke da waɗannan siffofin, suwa kake so su yi aiki da ita? Sai Allah ya ce,
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Allah ya ce allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, waɗannan da suke jin tsoron ubangijinsu a fake, a ɓoye, to su ne muke so su yi aiki da Taura. Bayan wannan, wa hum min sa'ati mushfiqun, sannan su kuma game da tashin kiyama masu tsananin tsoron wannan ranar. To waɗannan su ne muka ba aiki, muka ce su yi aiki da Taura, masu jin tsoron Allah kuma suna jin tsoron ranar tashin kiyama. To haka ne shi ma Qur'ani, waɗanda aka sauka ma Qur'ani su ma waɗannan ne masu jin tsoron Allah, sannan masu jin tsoron ranar tashin kiyama. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Farkon suratul Baqara haka ta yi sauka. To shi da sanin mai sai Allah ya goya da Qur'ani sai ya ce,
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Na'am.
أفأنتم له منكرون.
Allah ya ce wa hadha zikrun mubarakun, wannan zikiri na Alqur'ani ga yana kuma mun ba ku shi mai cikakken albarka, mai albarka ta ko'ina, albarka wajen karatu da shi, albarka wajen aiki da shi, albarka wajen neman waraka da shi, albarka wajen magungunan cututtuka suka dame. Babu wani littafi da ya albarka Alqur'ani. Duk wata albarka da kake nema ta duniya da lahira tana ƙarƙashin Alqur'ani. Wallahi da ka rungume Alqur'ani, kowace albarka Allah ya baka. To littafi ne mai albarka, anzalnahu, muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah, dan al'umma ka su ci albarka, su ji tsoron Allah, kuma su ji tsoron ranar tashin kiyama, kuma su yi aiki da Alqur'ani. Sai Allah ya ce afa antum lahu munkirun, yanzu ku Qur'ani ake inkari? Ya dace a inkarin Qur'ani? Ya dace a ce hukunce-hukuncen da Qur'ani yake karanta kuma a bijire masa wajen aiki? Bai dace ba. Gashi ya kamata mu rungumi wannan littafi mai albarka, kamar yadda Allah ya ja hankalin mutanen Annabi Musa, su ma su rungumi Attaura saboda albarka. Akwai kamanceceniya ƙwarai da gaske tsakanin Attaura da Alƙur'ani. A wannan ayar ta nuna tsoron Allah ya kasu gida biyu. Ba a ƙirga ka cikin masu tsoron Irin yadda wani sahabi ji tsoron rana. In ka ce kana tsoron Allah ba kuma ba ka jin tsoron ranar tashin kiyama, har yanzu za samu matsala. Dole sai kana jin tsoron ranar tashin kiyama ake nasara cimma tsoron Allah. Allah ya sa mu cimma.
Amin.
Hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyin suke ƙoƙarin jan hankalin mu, in ji Sheikh Abubakar Jazairi, na farko, izharu ni'matillahi ta'ala ala Musa wa qaumihi. Ayoyin sun bayyanar da ni'imar da Allah ya ma Annabi Musa da mutanensa. Wa Muhammadu, kuma sun bayyanar da ni'imar da Allah ya ma Annabi Muhammad, wa Muhammadin wa ummati. Wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu al'umma shi Allah ya mu ni'ima. Babban ni'imar da Allah ya ba mu wannan Qur'ani. Ga yanzu duk shekara cikin wannan watan muna zauna muna tafsirin shi. Kai yanzu da ba mu da wannan littafi, to wani littafi za mu karanta? Ina za mu sa kanmu? Eh? Ashe kaga ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah ya ba mu. Saukar da Taura ga Annabi Musa, ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad. Abu na biyu, wannan ayoyi sun bayanin sifofin masu tsoron Allah. Su ne wanda suke jin tsoron Allah a ɓoye, ba su saba mashi, ba su barin wajibai, ba su aikata abin da ya haramta. Da'iman kuma suna jin tsoron ranar tashin kiyama. Abu na uku, shaidawa Allah, Allah na shaidar da al'ummar duniya cewa Qur'ani littafi ne mai albarka, mu nemi albarkarsa. Abu na huɗu, zargi da kwankwasa kan waɗanda suke kafirce ma Alƙur'ani, suna inkarin haske da shirya da Qur'ani ya zo da ita. Sai Allah ya zarge su ya kwankwace su. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Kuma diba da yanayin lokaci ne kamata mu dakata. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, buƙatun kuma Allah shi yaye.